والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Wannan shine karatunmu na 136 a karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 27 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1446, daidai da 1 ga watan 8, miladiya 2024. Yau za mu tashi Kitabul Jinayat, littafin da za a yi bayani game da jinaya. Idan aka ce jinaya, shine ƙetare iyaka a kan jikin wani ko dukiyar shi, kai ta'addanci ko ka tsallaka iyaka game da jikin wani, irin abin da zai bayar da arama ma mutuma, kamar ka cire mai hannu misali, ko ka lalata mai ido ko ƙafa, ko ka hallaka shi zuwa ga mutuwa. Wannan duk yana daga cikin babi na jinayat. Ko ka lalata dukiyar mutum wadda za ta kai ga a sa karamko da biya. Malam sai kawo hadisi na harko, wanda shine hadisi Abdullahi ibn Mas'ud. Abinda ya sa ya fara kawo wannan hadisi kamin ya fara kawo dokoki da ka'idodin in mutum ya yi ta'addanci ya ƙetare iyaka kan wani mai ya kamata a yi mai, sai ya fara kawo hadisan da ke nuna alfarmar musulmi da wajabcin kiyaye jinin shi, da kuma abubuwan da in ya aikata su za su bayar da a tsayar da hukuncin Allah a kan shi. Ya ce an Ibn Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi ibn Mas'ud, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabba Annabi alaihi salatu wassalam, masana Alƙur'ani da tafsirin shi da kuma masani fiƙihu. Yana ɗaya daga cikin sahabban da ilimin addini yana kai da komowa a kansu, musamman abin da ya shahi tafsiri da fiƙihu. Ya zauna a garin Kufa, ya bar ɗalibai masu ɗimbin yawa wanda suka karantu suka gogu da gare shi. Ƙala yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yahillu damu mri'in muslimin, jinin mutum musulmi wanda ya shahadu an la ilaha illallah, wanda ya dare cewa ba wanda ya cancanta bauta ma da gaskiya sai Allah, Annabi alaihi salatu wassalam ya cewa anni rasulullah, kuma mutum ya yarda da cewa annabi ne manzon annabi manzon Allah ne alaihi salatu wassalam, to jinin wannan mutumin musulmi baya halatta illa bi ihda thalathin, sai in ya aikata ɗaya daga cikin ababe guda uku. Wannan hadisi abu na farko da za mu samu cikin shi, haramcin jinin mutumin da yake musulmi. Baya halatta ka zubar da jinin musulmi. Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima. Duk wanda ya kashe mutum musulmi da gangan, to sakamakon shi ita ce wutar jahannama. Sannan kuma Allah ya ma wannan mutumin hushi, kuma Allah ya la'anci wannan mutumin, sannan kuma ya yi mai tanadin azaba wadda take mai girma. Balma hadisi ya zo wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa duniyan nan da abin da ke cikinta gaba ɗayansu su lalace, su ruguje, su tarwatse, su gushe, a gurin Allah ya fi sauƙi sama da a zubar da jinin mutumin da yake musulmi. Kenan furta kalmar shahada asuli shi ne abin da ke tsare jinin mutum, bai halatta a zubar da shi. Shi yasa ko a yaƙi aka zo, in dai mutum ana cikin yaƙi ya ce ya yi kalmar shahada ya shigo musulunci, to haramun ne ka kashe shi kuma, saboda yanzu ya zamanto ma'sumu dami wal mal, da dukiyar shi da jinin shi musulunci ya tsare su. Usama, ɗaya daga cikin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam, aka zo wani yaƙi, ya ga wani kahiri yana ta kashe musulmai, kamar yadda yake a Sahihu Muslim.
Can da Usama ya samu iko akan shi, ya zare takobi zai sare shi, sai maza maza ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah alaihi salatu wassalam. Ɗaya daga cikin sahabbai shi sai ya riƙe kan shi, ya sauke takobin shi. Usama kuma kawai sai ya kashe shi. Shi da sai aka zo ga annabi alaihi salatu wassalam, ai kaji kaji abin da ya faru. Ya ce ma Usama, yanzu kai ka kashe wannan bayan ya yi kalmar shahada ya shiga musulunci? Ya ce ya abin da ya sa ya gayyata annabi alaihi salatu wassalam dan ya ga takobi ne kawai, ya ga mutuwa ne. Ya ce mai to gobe kiyama ita kalmar shahadar tashi ya za ka yi da ita? Annabi alaihi salatu wassalam ya aibata ma Usama wannan aikin, ya yi mishi kwaɗa, ya sha mai kunne. Usama ya ce sai da ya kwammaci ma ina ma a ce bayan wannan ne ya shiga musulunci, saboda irin yadda ya ga annabi alaihi salatu wassalam ya ɓata rai, har yake ce mishi halla shaqaqta an qalbihi, ka tsaga zuciyar shi ne kaga kalmar shahada ba da gaske ga ta ba. To kaga wannan ya nuna maka cewa me kalmar shahada ita ke tsare jinin mutum asuli. To amma wanda ba musulmi ba to bai samun wannan alfarmar da musulmi ke samu. Shi yasa wanda ba musulmi ba ake yaƙar su kuma a kwashe dukiyarsu a matsayin ganima in an ci nasara kansu a cikin yaƙi. To sai dai su ma kahirai, kamar yadda muka saba bayani, malamai na kasa su gida huɗu. Akwai kahiri wanda ake ce ma al-muharib, wanda yaƙi ke tsakaninsu da musulmai, in ya ga musulmi huta, in musulmi ya gan shi huta. To wannan da jinin shi da dukiyar shi duk sun halatta. Akwai kahiri da ake ce ma azzimmi, azzimmi wanda ake ce ma ahlu zimmati, su ne kahirai wanda suke zaune ƙarƙashin gwamnatin musulmai kuma suna biyan haraji na jizya. Gwamnatin musulmai ta ba su damar ku zauna a ƙasarmu, ku yi addininku, a shekara ga abin da aka ɗora muku da za ku biya. To wannan ana ce mai azzimmi. To wannan bai halatta mutum ya taɓa shi, ba za ka ce ka zubar da jinin shi ba ka kwashe dukiyar shi. Sannan muna da almu'ahad. Almu'ahad shine wanda kahiri ne wanda akwai alkawali tsakaninsu da musulmai. Kamar misali ƙasarsu da ƙasar musulmai suna da alkawali, ko ƙabilarsu da musulmai suna da alkawali. To wannan alkawalin da ke tsakaninsu da musulmai ke haramta ka zubar da jinin shi, saboda wannan alkawali da ke tsakaninsu da musulmai. Musulmi kuma bai cin amanar alkawali, bai yaudara. Kahiri na uku shine ake ce ma almusta'man ko almusta'min, wanda aka bashi aminci. Shi musulmai ne za su bashi aminci, zai shigowa ƙasa, sai wani daga cikin musulmai ya ce na ba wa na kariya, na bashi kariya ta ya shigo ƙasarmu. Ko gwamnati ta ce, kamar yanzu irin zamanin misali, ya zo zai shiga ƙasa aka buga mai kashi a fasfor ɗin shi, ko aka bashi visa ya shigo ƙasa. To wannan sai a ce mai kahiri musta'man, an bashi aminci. Allah ya ce wa in ahadun minal mushriki istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Shi yasa lokacin Annabi alaihi salatu wassalam da Ummu Hani, yar uwar Ali bin Abi Talib, ta ba wani kahiri aminci, ta ce wani na saka ƙarƙashin kulawa ta da aminci na, ba wanda zai taba ka. Ali bin Abi Talib ya ce ina, shi zai kashe shi. Sai ta zo ta gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam, sai Annabi yake cewa qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, duk wanda kika bashi kariya, kika bashi makwabtarki, kika sa shi ƙarƙashin kulawarki, to mu ma mun bashi wannan. Sai Annabi ya hana a taba shi alaihi salatu wassalam. To da kahiri al-mu'ahad da azzimmi da al-musta'man, waɗannan guda uku duka haramun ne ka taba su. Hadisi ya zo sahih Bukhari ma Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, duk wanda ya kashe kahirin alkawari ba zai shi kamshin aljanna ba, ko kamshin aljanna mutum ba zai shi ba, saboda me? Ya ci amanar alkawalin da ke tsakanin musulmai da waɗannan kahiran. Amma shi wancan al-muharab al-kafirul harbi shi ne akwai yaƙi tsakanin shi da mutane. Amma shi kuma musulmi asali dukkan nau'ukan musulmai jininsu haramun ne, sai wanda ya tsokano ma kanshi abin da zai halatta jinin shi. Shi ne a nan sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ga ababe guda uku. Na ɗaya ce as-sayyib az-zani, wanda ya yi aure ya je ya yi zina.
Wato wanda ya auren nan namiji ne ko kuma mace, ya taɓa aure ne a baya, daga baya ya rabu da auren, ko yana cikin auren. Inda an samu mutum ya taɓa katange kan shi da yin aure, to in ya je zina daga baya, to hukuncin kisa ne a kan shi. Hukuncin kisan kuma na rajamu shi ne na ajehe mutum har sai ya mutu. Sunnar Annabi alaihi salatu wassalam ta zo da hukuncin rajumu kamar yadda yake a wannan hadisi na Bukhari da Muslim da sauran hadisai. Sannan kuma khalifofin Annabi alaihi salatu wassalam sun yi rajamu kamar yadda Umar bin Khattab yake gayin haka. To kenan wannan yana sa jinin musulmi ya halatta. Wan nafs bin nafs, da wanda ya kashe mutum da gangan ka kashe mutum, to wannan kai ma za a kashe ka. Kisan mutum a musulunci malamai na kasa shi gida biyu, waɗansu na kasa shi gida uku. Akwai katlul amdi, ka kashe mutum kan ganganci da gangan, ka sa bindiga ka harbe shi, ko ka sa yuka ka soke shi, ko takobi ka sare shi, ko mutum ka shaƙe mutum da gangan har ya mutu. To wannan sai a ce mai katlul amdi, ya yi kisa da gangan. To irin wannan sai a yi mai aiki da ayar wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafs, wanda ya kashe rai hukuncin kisa ne a kan shi, kamar yadda na annabi ya gayi wa nafsi bin nafs, rai da rai shine hukuncin da ke akan mutum. To akwai shibhul amdi, kisa ne mutum ya in ka kalle shi kamar da gangan kuma kamar kuskure. Kamar misali mutum ya ɗauki abin da al'adance ba a kisa da shi sai ya buga ma mutumin shi. Kamar yanzu ka samu tsumagiya ko ka samu bulala ka shauɗa ma mutum sai ya faɗi ya mutu. Kaga al'adance tsumagiya ba ta kisa, ko kawai ka kwaɗa mutum mari ya zube, a al'adance mari bai kashe. To amma kuma waye sanadiyar mutuwar? Lura da cewa da gangan ka ɗaga hannu, da gangan ka buga, kaga wannan akwai ganganci ciki. Amma lura da mutuwar ba abun bai kisa a al'adance, sai a ce mai shibuhul amdi, wannan yana kama da ganganci. To wannan hukuncin zai zo gare mu a gaba. Sannan akwai qatlul khata'i, kisa na kuskure. Mutum ne ya je halbin tsuntsu sai ya samu wani, ko yana tukin mota, mota ta kubuce mai ba daga son shi bai buge wani, ko abin da ya kama da wannan. To amma wanda ya da gangan shi hukuncin kisa ne kan shi. Biyu kenan. Wattariki lidinihi, da mutumin da ya yi ridda ya bar addinin shi. Al-mufariqi lil jama'a, wanda ya rabu da jama'ar musulmi. Kun ga Annabi alaihi salatu wassalam ya siffanta wannan mutum da me? Abu biyu. Na ɗaya, ya rabu da musulunci, sannan kuma ya rabu da jama'ar musulmi. Dan dama in kana musulmi to ya kamata ce kana tare da me? Musulmai. Da mutum ya yi ridda to ya rabu da musulunci kuma ya rabu da musulmai kenan. To irin wannan shi kuma hukuncin kisa ne akan shi. Saboda me? Musulunci yana da wata ka'ida, ba a tilasta ka ka shigo. La ikraha fi din, ba a tirsasa mutum a ce dole sai ka yi kalmar shahada ka shigo musulunci. Kuma in za ka shiga musulunci asuli ma ba a so ka shiga da taƙalidi, kawai na ga mutane na yi in yi. A'a, ka tsaya ka tambayi meye musulunci, meye ma'anar shi, meye ka'idodin shi, meye rukunnan shi, meye sharuɗan shi. Sai an yi ma bayani ka ji ka gamsu 100%, ba wanda ya ma barazana, ba wanda ya tirsasa ka, sannan ka shiga musulunci. To in an shiga kuma ba a hita. An fahimci wannan? In ka shigo to shi kenan. Duk da ka ce za ka hita, to hitan nan za ta halattar da shininka, tunda daman ba sa ka dole ba. An fahimci wannan? Sannan kuma daga cikin abin da ya sa musulunci ya shar'anta wannan, idan aka bar kowa aka ce kana iya shiga kana iya hita, to kaga waɗansu za su siyasantar da shiga musulunci da hita, su saka rudani cikin musulmai. Yahudawa sun yi hangen wannan siyasa kamar yadda Qur'ani ya ba da labari. Suka zo suka zauna suka tattauna suka ce kun ga yadda za a yi a samu malamai daga cikin Yahudawa su shiga musulunci da sahi, ƙarshen yini su ce sun yi ridda, su ce sun shiga sun gano abin da ke ciki suka bari.
Kaga wannan masu rauni daga cikin mutane da marasa ilimi, wani zai iya ruɗuwa da wannan. Wa qala ta'ifatun min ahli alkitab aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. To wanda wannan hukunci na ridda yana daga cikin hukunce-hukuncen da yau kahirai suke sukan musulunci da shi, cewa me yasa za a ce in ka ga dama ka shiga amma baka da 'yancin hita. To kaga a lokaci ɗaya da suke wannan maganganun, za ka isko su ba ma addini ba, ko a tsarin mulkin siyasa sai a sa doka a ce wanda ya kaza hukuncin kisa za a yi mishi. Misali a ce wanda ya ci amanar ƙasa, ko ya kwashi sirrin ƙasa ya baiwa maƙiya, ko ya ci wani kala na dukiyar ƙasa, ko ya wani irin ta'addanci a ƙasa, sai a ce an zo da shi kotu an mai hukuncin kisa. Da kotun nan da ƙasar duk ba su suka halicce shi ba, amma su suna da 'yancin su ɗora mai hukuncin kisa. Amma Allah da ya halicce shi ya ce in ya shiga addinin shi ya ta mai hukuncin kisa, wannan ya zama laifi. Kuma ko ƙungiyoyi na asiri da ake yanzu na mushrikai masu bautar shiɗan da sauransu, akwai ƙungiyoyin da za a ce sharaɗi in ka shiga baka hita, in kai hita kuma hukuncin kisa ne. To amma baka taɓa jin sun yi aibata waɗannan ba. Amma a nan tun da musulunci ne ya kawo ƙa'ida da doka, to shi musulunci daman duk abin da ya laifi ne a gurinsu, da haka sai ya zamanto suna aibata wannan. To abin da ya fi ba da haushi shi ne a samu musulmi ya tasirantu da karatun waɗannan kahira. Akwai yau daga cikin masu jingina kansu ga musulunci wanda za ka yi suna sukar hukuncin ridda, waɗansu su ma da sunan malanta, za a ce maka malami ne amma ya shaƙi wannan gubar ta ainihin kahirai. Akwai waɗansu kahirai da malamai ke ce ma mustashriqun, al-mustashriqun. Al-mustashriqun da Hausa malamai na fassara su ce 'yan ciranin addini. 'Yan ciranin addini. Su 'yan ciranin addinin nan za ka samu waɗansu su Yahudawa ne, waɗansu su Kiristoci ne. Sukan zo ƙasashen musulmai su yi karatu a jami'o'in musulmai, ko su zo su zauna a ƙasashen musulmai su cakuɗu da musulmai, su ga al'adun musulmai da ɗabi'un musulmai, sai su koma su rinka rubuce-rubuce kan musulunci. To waɗannan mutanen sai da aka kai matakin da bayan sun yi karance-karance da rubuce-rubuce sun zo ƙasashen musulmai sun zauna, waɗansu su ma har sun shiga waɗansu jami'o'i a waɗansu ƙasashen musulmai irin su Misra da makamantansu. To da baya suka koma can ƙasashensu na Turawa, sai suka fara rubuce-rubuce kan musulunci. Za ka suna da rubuce-rubuce da yawa, za a gansu suna da rubuce-rubuce kan sira, za a gansu suna da rubuce-rubuce kan fiqhun musulunci, suna da rubuce-rubuce kan tafsiri, suna da rubuce-rubuce kan hadisi da tarihin hadisi da sunna da malaman hadisi da makamantansu. Har ta kai inda ma a ƙasashen suka yi suka buɗe ɓangarori na karatun addinin musulunci, ɓangarori na karatun addinin musulunci a jami'o'i da yawa da ƙasashen Turawa irin su Ingila, irin su Amerika, irin su Faransa, suka yi suka buɗe ɓangaruruwa. To su waɗannan su suka yi suka zama malamai a waɗannan jami'o'in. To wani lokaci kakan samu kamar yanzu irin su jami'at Sorbonne wadda ke ko ƙasar Faransa ne da abin da ya kama da ita, za ka zo ka isko akwai faculty na karatun addinin musulunci, amma wanda zai maka tafsiri bai hude ne ko Kirista ne. Kamar yadda in mutum ya karanta rubutun Dr. Mustapha Sibai wanda ya kan as-sunna, za ga a muƙaddimar ya gayi cewa a wajajen 1950, 54, 56 har abin da ya kama da wannan sama da haka, ya yi bibiyar irin waɗannan jami'o'in, yana zuwa yana zauna da waɗannan kahiran, saboda ya ga rubuce-rubucensu sun ɓata musulunci, sun suranta musulunci a irin yadda ba yadda yake ba. In aka zo suna baka labari game da Annabi alaihi salatu wassalam, sai suranta ma shi a surar wani mutum ɗan ta'adda, ɗan ta da zaune tsaye da makamantansu, ko su ɗauko hadisi su juya shi, ko su ɗauko wata magana su juya ta, ko su ɗauki wani malami na musulunci su ɓata sunan shi, irin su al-Imamu Zuhri ko irin su Abu Huraira da makamantansu. To yayi ta bibiyar su, yana zama da su, yana gai yake cewa, ya ce ya zo ɗaya daga cikin jami'o'i ya isko wani Daga cikinsu wanda ya ce asulin shi ɗan ransan yama ne, a lokacin Deuxième Guerre Mondiale a Libya ya zauna. Zaman da ya Libya ne yasa ya ɗan kokkoyi larabci wanda ake na bisa hanya. Ya ce amma wannan asulin shi jami'in tsaro ne, ɗan ransan yaman ne asulin shi. To amma larabcin nan da ya koyo, tunda kuma ya rayu a Libi, Libi kuma ƙasar musulmai ce, to shikenan wannan ya ba shi damar aka naɗa shi shugaban ɓangaren karantar da musulunci a wannan jami'ar. Ya ce suna larabci da shi, da ƙyar yake fahimta, da ƙyar da ƙyar yake karanta jarida ya fahimta, da ƙyar yake fahimtar larabci. Ya ce amma kuma malami ne na tafsiri, shi ke karantar da tafsirin Alkashaf, shi ke karantar da hadisai na Bukhari da hadisai na Muslim. Kuma ga zo karanta tarihi za ga daga cikin rubuce-rubuce akwai littafin tafsirin da shi ma ya rubuta. To waɗannan mutanen, wannan rubuce-rubucen nasu ai yaɗa shi suke yi, kuma jami'o'insu tunda musulunci ake karantarwa, kaga mutane na zuwa karatu. To sai aka samu waɗansu 'ya'yan musulmai da ke zuwa can su yo karatu. To in suka yo karatu sai su dawo da irin wannan gubar tasu. Sai ga mutum ya zo ya zauna da sunan musulmi, da sunan wanda ya karatun addini, amma sai ya rinka ɗaukar waɗansu dokoki na musulunci yana sukar su saboda ya tasirantu da wancan. Waɗansu ma daga cikin 'yan siyasa, kamar yanzu ka ɗauka wannan Hassan Turabi, Dr. Hassan Turabi, wanda yake ɗan ƙasar Sudan, yana daga cikin masu inkarin hukuncin ridda, cewa shi bai ga abin da zai sa a ce dan ka zaɓi ka shiga musulunci daga baya ka ce ka hita kawai haka kawai a ce an kashe ka. Shi bai ga abin da zai sa wannan abu, duk da shi asali ma ɗan siyasa ne. To har Sheikhul Azhar, wanda ban sai yanzu an sauke shi ba ko shi ne har yanzu, Ahmadu Tayyib, ko shi a Faransa ya doktora a musulunci. Sheikhul Azhar wanda ke jami'ar Misra, babban wannan jami'a da aka sani mai ɗimbin tarihi wanda ake cewa Jami'atul Azhar. To shehin malaminta, wato babban malaminta, daga can yayo doktora. Da yawa suke zuwa suna karatu can, sai su dawo ƙasashen musulmai sai su yi ta yada. To da tahiya ta yi tahiya, kaga waɗannan ɗaliban nasu da ke yo karatu, su ma in suka zo nasu garuruwa sai ka isko su a cikin jami'o'i suna karantarwa. Wani ma ka isko shi ya samu wani babban makami a siyasa, ko babban makami a jami'a, ko babban makami a ainihin gwamnati. To sai ta yada wannan tunanin. Yanzu kamar wannan ne da muka taɓa bayani kan shi, Abdulmajid Asharafi, wanda yake nan Tunisi, wani dokta ne, asuli literar ne, asuli adabin larabci ya karanta. To kuma ya shaƙi irin wannan gubar wanda ya ɗauka daga su Abu Rayya da makamantansu, ya zamanto kuma su ne malaman jami'a. Kuma dama ya samu tsawon shekara 30 ba mai faɗa ya faɗa a gwamnatance a gaban shi. Ya canza abin da ya ga dama a program, ya saka abin da ya ga dama a program, aka lalat sai da aka inda Tunis ma saka hijabi lahi ne. To irin waɗannan ne kar ku shi mamaki dan kashi mutum ya hito an karanta mai hadisi a Bukhari ya ce bai yadda da shi ba, an karanta mai hadisi a Muslim ya ce bai yadda da shi ba. Kamar yanzu ka ɗauka misali irin shubuhohin su Goldziher da su Yusuf Schacht da makamantansu daga cikin manya-manyan mustashriqun ne, za su ce maka ma asali waɗannan hadisai duka kawai gwamnatin siyasa ce ta rubuta su, wai gwamnatoci 'yan siyasa kawai su ne suka sa aka rubuta hadisan, wai don su iya mulkin mutane yadda ya kamata. Da ka zaburo sai a ce annabi ya ce, to dole ka koma ka zauna. Haka suka rinka fassara musulunci. Daga cikin shubuhohin da shi Goldziher ya yada yake cewa hadisan da ke nuna cewa wai Baitul Maqdis na da falala, ya ce kawai Zuhuri ne ya kirkiro su saboda Abdulmalik ibn Marwan. Yace saboda Abdulmalik ibn Marwan su da Abdullahi bin Zubair suna yaƙi, Abdullahi bin Zubair yana riƙe da Makka, to shi ma wai tun da Baitul Maqdis Makka ba ta hannun shi, sai yasa wai Zuhuri ya kirkiro mai hadisan ƙarya wanda ke nuna cewa wai Baitul Maqdis yana da daraja. Shi kuma ka koma ka karanta tarihin shi Zuhuri, za a ga cewa Zuhuri bai taɓa haɗuwa da Abdulmalik ibn Marwan ba sai bayan mutuwar Abdullahi bin Zubair da shekara 7. Kuma hadisin ma ba Zuhuri kaɗai ya rawaito shi ba, in shi ka tugume shi to duk sauran da suka rawaito wa. To wannan zai nuna muku cewa kamar yadda muka saba gai, dole al'ummar musulmai muna buƙatar karatu. Waɗannan tunanin da kuke shi ai wani kawai ya ce Annabi Isa ba zai dawo ba, ko kawai wani ya zo ya ce maka Dajjal ba zai dawo ba, wani ma ya ce maka Dajjal ai su ne 'yan China ko America.
Za ku ji irin waɗannan tunanin. Wani ma ya ce maka babu wani zancen Yajuju da Majuju. Duk asuli irin waɗannan fikirori ne na mustashriqun, ko kuma abin da aka samu na ra'ayoyin mu'tazilawa ko aqlaniyuna ko 'yan alhadasa ko 'yan liberaliya ko 'yan shu'ubiyya da abin da ya kama da su. Irin waɗannan ra'ayukan ne wanda suna ta sadakowa suna shiga cikin al'ummar musulmai. Malai ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqi rawaito wannan hadisi. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah ya kara mata yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa la yahillu qatlu muslimin, baya halatta a kashe musulmi illa bi ihda thalathi khisalin, sai in ya aikata ɗaya daga cikin ababe guda uku. Zanin muhsanin, wanda yake mai aure mazinaci, zanin mai zanin mazinaci, muhsan wanda an katange shi da yin aure, shi wannan in yayi zina ɗin nan fayurja'u, sai a yi mishi rajamu. Wa rajulun, da mutumin da yaqtulu musliman, ya kashe musulmi muta'ammidan da gangan, to fa yuqtalu, shi ma sai a kashe shi. Wa rajulun, da mutumin da ya khruju min al-islami, ya hita a musulunci, fa yuharibu Allah, sai ka gan shi yana yakar Allah wa rasulahu da manzon shi, wannan shi ma fa yuqtalu, za a kashe shi. Me ma'anar yuharibu Allah wa rasula? Za ga galibi in mutum ya hita musulunci to kuma zai koma kulle ƙiyayya da ainihin musulunci da yaƙar musulunci da aibata musulunci. To shine yaƙar Allah da annabi din alaihi salatu wassalam. To irin wannan fa yuqtalu, za a kashe shi. Aw yuslabu, ko a cigiye shi. Aw Yunfa, shine cigiya, shine a kashe mutum irin yadda ake sarkahewa ɗin nan. Aw Yunfa min al-ardi, ko kuma in ba a samu ikon kashe shi ba, alal aqalla a kore shi daga ƙasar musulmai, a kore shi daga yankunan musulmai. Rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wan Nasa'i da al-Imam an-Nasa'i, wa sahahu al-Hakim, al-Imam al-Hakim ya inganta da wannan hadisi. Wanda kun ga yanzu a wannan zamani namu, daga cikin irin mutanen da zaka ga kahirai na ba su kulawa sosai, suna tsayawa tare da su, su ba su kariya, irin masu ridda su hita daga musuluncin nan, ko wanda zai zo cikin al'ummar musulmai ya dasa wani bakon tunani, idan musulmai suka tashi wajen mayar da martani da kushe wannan, sai ya nuna makahirai cewa yana cikin barazana, sai ga tsab sun ɗauke shi sun kai shi ƙasarsu sun aje. To sai a rinka ba shi kariya daga can ma, sai a yi ta ingiza shi ya yi ta ƙara yaƙar musulmai da musulunci. Ba jima ba, ai shekara 2 ba, wanda na ga wani daga cikin irin waɗannan matasan wanda asalin shi musulmi ne, ya yi ridda, ya to ya fara yaƙar musulunci. Musulmai suka tashi gare suka ƙi karɓan abin da yake gai, shikenan tsab turawa suka ɗauke shi aka kai shi a ƙasashensu, ko London ne ko wata ƙasa makamanci haka, ya je ya zaman shi a can, ya ƙarar da rayuwar shi yana sukar su. Da suka ga an kai matakin da yanzu an daina yayin shi, sai suka yi watsi da shi, suka sami sabi. To shi ne sai ya zo kan Twitter ɗin shi, sai ya rubuta, ya gai takaicin shi game da yadda aka yi watsi da shi, an daina kula da shi. Ya rubutu shi na ƙarshe ya kashe kanshi. Kaga maimakon alal aƙalla da ka gano an yi watsi da kai, an yi wani da kai, an yi watsi da kai, ka dawo ma musuluncin mana. To shi kenan sai ya ƙi dawowa, kuma sai ya je ya kashe kanshi. Akwai wani ɗan Tunisi shi ma, yana ganin wajen 2013 ɗin nan, shi ma aka kawo shi a France 24 yana tattauna game da wannan hadisi na ridda. Ya ce shi asuli musulmi ne, kuma a garinsu ma baban shi liman ne, amma ya yi ridda sai ya shiga kiristanci, suka maida shi zan fasto. To kaga ai wannan kuma ya je irin ƙasa irin Faransa ya zauna, kaga sun samu babbar ganima, a ce gashi ɗan liman ne ya yi ridda ya shiga kiristanci, kuma ya koma yana sukan musulunci. To sai ga ana rinka kawo shi da ba ya ta sukan musulunci da musulmai. To irin wannan za a tsotse ka ne a more ka, bayan wannan sai a yi watsi da kai. Yanzu ko waɗannan ƙungiyoyi da za ga LGBT ɗin nan da makamantansu, in suka zuwa irin ƙasashen musulmai, sai ka ga an ce ana son a yi wata seminar ko ana son a yi wani taron ƙara ilimi, sai ga an zazzaɓo matasa, sai a zo a yi seminar, sai a ga waɗansu abubuwa. Galibi akan zo ne da salon cewa Yaƙi da tsatsauran ra'ayi a cikin addini ko yaɗa zaman lahiya a zamantakewa. A cikin ɗan formation ɗin da ake yi, ana ɗan muku ɗan bayanin waɗannan tunane-tunane, suna auna matasan da ke zuwa, wane ne ke gamsuwa da bayanansu, da abin da ya shafi irin yaƙar auren mace in tana yarinya kamin ta shekara 18, ko a'a, suwaye za a yi ɗaukar su su rinka zuwa daji suna sensibilizan mutane game da saka kondom ko abin da ya kama da wannan, ko kuma saka mutane tunanin cewa a halattar da zub da ciki, ko harkar liwaɗi, mace ta auri mace, namiji ya auri namiji. To wanda aka fahimci suna da ɗan karkata ga ra'ayin turawan nan, sai ga tsame su ake yi, sai a je da su waɗansu ƙasashe na can turawa, ko kuwa inda dai ba ƙasashen su ba, a yi ta musu formation, a ringa ɗan ɗura musu 'yan kuɗaɗen da ake ba su. Shikenan sai mutum ya dawo ƙasar shi, sai ya zama mutane matsala. Sai ya dawo ƙasar shi ya zama mutane matsala. A watannin da suka wuce a nan ƙasar akwai waɗansu 'yan Nijar, 'yan mata ne, ba ma 'yan mata ne daga ƙasar waje, suka fara rubuce-rubuce game da ɗaukar ciki, cewa ai jikinki naki ne. Me ma'anar jikinka naka ne? Kenan in ta ga dama ta yi ciki, in ta ga dama ta zubar, in ta ga damar ta ayu. To galibi irin wannan tunani ya ɗauki don yanzu misali da za a kamo wani bature daga Faransa ko daga Amerika ko daga Ingila ya zo ya ce jama'a ku bar aihuwa, wa zai saurare shi? Saboda an san bature ne. Amma sai a ɗauki wani daga cikinmu, kalar fatar ku guda, yaran ku ɗaya, yadda kake ɗan ƙasa shi ma kake ɗan ƙasa, an san baban shi, an san kowa. To ba yadda kuka iya da shi, ba duka iya da shi. To galibi ana horautar matasa. Da haka mutane ku cire kwaɗayi a rayuwarku. Irin da ka ga wani shi kana gudu bayan shi, baka ma fahimci alƙiblar shi ba, daga ina ya hito. Waɗansu su ba manufar ƙwarai ce suke zuwa da ita ba, ba manufar ƙwarai suke zuwa da su ba. Muna cewa dukkan wayan shi ba na ƙwarai ba ne, kar ka fahimci haka. Akwai waɗanda sukan zo ne su ba da gudunmuwa saboda cooperation ko abin da ya kama da haka, na tallafi da abin da ya kama da haka. Amma akwai wanda manufofinsu ba na ƙwarai ba ne, ya ɓanna ne. To kuma galibin irin wannan za ka gansu da kuɗi, za ka kuɗi suke zubawa. Kamar yanzu irin wani za a ce su aikin su kawai kula da 'yan luwaɗi, suke ba su magungunan da ke tsare lahiyar su, suke ba su waɗannan hullar da sauransu wanda za a yi aiki don kada ka ɗauki cuta. Mu yanzu a ƙasashen mun kana so kai maganin ɗaukar cutar ƙanjamau, kawai ce mutane za ka karku yi zina, ba shi kenan ba. Wanda bai je zina ba ya ɗauko ta. Zai yi wahala ka ga mutumin da ba mazinaci ka gan shi da ita ba, zai yi wahala. Haka ne ko ba haka ba? Su da kansu cewa suke mafi hanyar da take yaɗuwa shine ta hanyar saduwa. To galibi kuma wanda ba su zama kurmi yake ɗaukowa. Shikenan sai a ce maka zina haramun ne, da mun kai musulmi ne, shikenan an gama. To su ba haka suke so ba. Sai ga an nemo malami guda, an nemo likita guda, an nemo mai gari ko mai unguwa, irin mutanen da dai za a ga cewa al'umma na girmama su, suna sauraron su. To sai a ce muku formation za a yi muku. Limammai shi da ke malamai, shi ne malam ɗin. Sai a ɗauko da limammai, sai a ce formation za a yi muku tsawon kwana 4 ko tsawon kwana 5, kullum kana da shekara 20. A ce za a yi maka formation tsawon kwana 4 ko sati ɗaya, kullum za a baka shekara 20. Shekara 20 kwana 5 nawa kenan? Shekara 100. To wani a wata bai huce samu shekara 100 ba, wani ma bai samu haka. To shikenan, kuma bayan gama formation din sai a ce to yanzu wanda yake so, tunda kun fahimci yadda ake gudanar da abu, suwa za su shiga ƙauyuka su wayar da kai, duk iri shika 50 misali. To sai ga liman mai kwaɗe da rawanin shi ya je baya, da wani likita shi ma makwaɗaici tare da shi, da waɗansu daga cikin matasa, a samo namiji guda, a samo mace guda, a haɗa a yi mota guda a shi ƙauye. Shi liman in yau sai ya ce a musulunci ya yi umarni da kariyar kai, kada mutum ka yaɗa cuta kaza kaza kaza, gini kan haka. Shi kuma likita ya taso ya yi bayani, ya ce in kana so ka tsare kanka in zaka sadu da mace shikenan ka sa kaza ka sa kaza, shikenan ba za ka ɗauka ba. Sun ci kuɗi, sun tallata abin da aka sa su talla. Alhali kai liman in ka san kimar kanka da mutuncin kanka, kai wani bai kamata ya saka wannan aikin ba. Ni ba ce min ne za ka in ce ma mutane su zama unhwani da fula ba, wannan ba aiki na ba ne. Ni aiki na shine me karantarwa, da'awa. Qur'ani mi ya ce min zina haramun ce.
Amma ba zan zo ba kana gada ma yara, in kuna so kar ku ɗauki cuta, ga abin da za ku yi aiki da shi, kuma ni in bi ka a fakaice kana gwada musu abin da suke tsoro na zina, don wani tsoronta ne yake dama, cutar yake gudu. To in ma ka zo za ka yi ga abin da za ka san da za ka ɗauki cuta ba, kai liman an rosa ka, amma kwaɗan ka yasa baka gano ba. To haka da yawa da yawa, ni ba za wannan shirman, ni ba zan taɓa yadda da shi ba. Kawai ka zo ka ce min wai ka fahimci wai ni liman ne, wai in nayi magana ana ji, da haka wai kai shi kenan yanzu ni zaka zo ka zaunar da ni kai min formation in je isar da saƙonka. Ni yaron ka ne? Ba yaron ka nake ba. To liman da wannan ake yaudarar su, sai a ɗauko kuɗi a baka, kun yi zama kwana 5 sai a baka desan mil. To shi kenan, dama yan raƙainiyar sana'a kake, ko an sanya mance kake, kana samun jika 100 ka a wata, ko albashi ake baka kana limanci jika 100, to zan ce sati ɗaya an baka jika 200. A kana da kuɗi ba za ka iya juriya ba. Kuma irin waɗannan malaman su da kansu in kai hira da su za su ce maka sun san yahudanci ne. Ni na sha magana da irin masu wannan abubuwa, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, wanda su da kansu sun yadda wannan waɗanna ce, wai kawai dai a tahi dai a samu abin da ake samu. Kaga wannan ɓanna ce. Akwai wani wanda shi daurar da ma suka sa shi ya yi wa mutane ta shahi ne rusa musulunci a fakaice. Musulunci ne gaba ɗaya ake rusa, saboda sai a ce musulunci ya karantar da kowa ya addinin da yake so. To Allah ya ce kowa ya addinin da yake so, to me wani aiko annabi kuma alayhi salatu wassalam? Kenan ba ma'anar me za a aiko annabi kai da aka ce ka bar kowa ya abin da yake so. An fahimci wannan? To irin waɗannan aƙidodin da cewa ma kahiri ma kar a ce mai kahiri, a ce mai ghairul muslim, wanda ba musulmi ba. Alhali Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun, da kahirai ya kira su, shi ya halicce su kuma shi ya musu suna, sai a ce a cire shi. To bayan duk an gama daurar, shi mai gabatar da sai muka zauna, ya kamin ziyara har gida, muka zauna muka tattauna. Sai na ce mishi, amma sai na ɗauko mishi wani littafi, ya daga cikin littafin da ma na bashi. Na ce mishi game da wannan matsalar da kuke yawo gari gari kuna karantar da mutane, wannan littafi ne mujalladi ɗaya zai shahi 500. Haɗarin wannan abun ga rubutun da malamai suka yi akai. Wanda daga cikin malaman Yaman, daga cikin malaman sunna ne ya rubuta littafi. Na ce mishi wannan abun ɓanna ce kuma kai ka sani. Ya ce wallahi sun sani, ma dai ka san abubuwan ne sai a hankali. Akwai ɗan a taƙaice dai na fahimci ɗan kuɗaɗen da ake nema su ne ake samu a nan. To kaga me zaka ce ma Allah gobe kiyama in ka zo kuma abun hatsarin irin wannan formation ɗin limammai ne ake yi mashi. To sai ka tara limami 40, sai ka sa musu mugun tunani. To masallaci 40 sun kamu da guba kenan. Ai wannan mutane kuke gani ba a haukaci suke tahiya ba, dogon lisahi ne suke. Yanzu duk al'ummar da yanzu ka zo nan garin sai ka ce a tara maka limaman juma'a, aka tara ma limaman juma'a, akalla akwai juma'a guda bakwai. Sai ka sanya musu wani tunani guda bakwai din duka, kuma kowanne ya karɓa. In dai sun yarda su je su yaɗa shi a cikin shekara guda, mutum nawa za su sama tunanin? Duk limamin da zaka zo akalla masallaci zaka sami shi da mutum 500. To cikin 500 in ya huɗu ba so guda, kaddara duk 400 ba su yadda ba, mutum 100 sun yadda. To shekara ɗaya, shekara biyu, kaga me tunanin ya sake. To shi yasa kwaɗanka sai ya sa ko ka halaka al'ummarka, ko kwaɗanka ya sa ka lalata musulunci da kanka. Malai ce rawahu Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi, wan Nasa'i da al-Imam an-Nasa'i, wa sahahu al-Hakim, haka al-Imam al-Hakim ya ainihin ingantar da wannan hadisi din. Wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi bin Mas'ud annahu qala, Abdullahi bin Mas'ud yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa awwalu ma yuqda bainan nas, horkon abin da ake yin hukunci a kan shi tsakanin mutane yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, fi dima'i, game da jini ne. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi abin da yake nunawa, ranar tashin kiyama in za a fara hukunci tsakanin mutum da mutum, to abu na farko da za a fara bincikawa na ɓangaren laihuka shine hukuncin jini. Wa ya kashe wani, a yi mishi shari'a su da shi. Wannan tsakanin bawa da bawa kenan. Wannan bai cin karo da hadisin da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu Yawmal qiyamati min amalihi salatuhu. Farko abin da za a binciki bawa a kai shi gobe kiyama shine sallah. To wannan hadisi abin da yake nuhi, in aka zo ana magana kan ibada, ayyukanka da kai tsakaninka da Allah, abu na farko da za a bincika shine sallah. To in aka zo kuma babin hukunci tsakanin wane da wane, ba tsakaninka da Allah ba, tsakaninka da mutane, to na abubuwa na farko da za a fara bincike kansu shine addima, jini. Da haka hatsari ne mai girma ka zubar da jinin wani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya kashe wani ranar tashin kiyama, mutumin zai taso wanda aka kashe, jijiyoyin wuyan shi na kurjin jini, ya shaƙo ƙwallon wanda ya kashe shi, ya zo da shi gaba Allah ya ce ya rab sala hadha fi maqtalani, Allah ka tambaya mutumin dan me ya kashe. To kuma babban tashin hankalin shi ne in kuka zo kiyama ba zancen yahiya, eh ba zancen wani yahi ma, yo shi da kanshi yana tsoron yayi pan. To kaga in ya yaye maka ne an samu matsala. Ai shi ne sirrin da yasa kake gani yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa akhihi ko wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Mutum kowa yana gudu, in kaga kananka ka gudu saboda kana tsoron ya ce kai na tuno ka min kaza lokacin muna duniya. Kaga babanka kai gudu, kaga mahaifiyarka kai gudu, kaga matarka kai gudu, wanda wannan gudun bai tseratar da kai ko in akwai laihi tsakaninka da shi wallahi sai an jawo ka. Wani bai shiga da ko dan aljanna kake baka shiga aljanna da haƙƙin wani, wallahi sai an kwato shi, sai an tsayar da kai, ko da da a rage ma matsayi ne aljanna sai an kwato mu mutumin na haƙƙin shi a bashi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa kun san wane ne matsiyaci? Sabai suka ce to mu da matsiyacin da muka sani shine mutumin da bai da dukiya, kuɗi a ƙasa, ko bai da ƙaddarori, ba gidaje, ba shanu, ba motoci, ba kaza. Yace matsiyaci na gaskiya shine wanda zai zo kiyama yana da sallah, yana da azumi, yana da hajji, yana da zakka, ya yi ibadu masu yawa, amma a gehe ɗaya ya ci naman wancan, ya kashe wancan, ya zalunci kuɗin wancan, ya yi ma wancan kaza. To sai a zo ran tashin kiyama masu laihin nan sai su jera, sai a rinka cira cikin ibadar da suka yi, sallanka, azuminka, zakka, sai a cira a cewa daga haƙƙinka, a cira a cewa daga haƙƙinka. Wani ma har ladar shi ta ƙare, haƙƙin bai ƙare ba. To ya ga bincika, to yanzu bai da lada, sai a ce to su waɗanda ke bin shi haƙƙi a ɗobo zunubi cikin zunubin su daidai laihin da ya musu, sai kuma a ɗora mai. To sai a wayi gari ya tashi ba lada kuma ga tarin zunubai, to yanzu sai a kora shi ya je wuta. To shine ya zama matsiyaci a lahira kenan. To kuma da yawa cikin mutane ba sa taka tsantsan game da haƙƙin mutane. Wani lokaci wani ne kawai zai biya gabanka baka taɓa ganin shi ba, shi da Allah ku mutum nan mai katon kai, kai mutum katon kai haka, to ka hauci naman shi kenan, kuma ta yi ba za ka ƙara ganin shi ba sai lahira. Kuma ana zuwa mala'iku sun rubuce ya zagi wani ya ce mai katon kai. To kuma za a karɓo mai haƙƙi ne. To ballantana wanda ya yi wannan girma, kaga mutum kawai ba hujja ba komai kan zato, kai wane wane kwanan nan fa kaga yana ta caccanza kaya. In malami ne a ce tab zakka ba ta rasa shigowa ba, ce eh ko Laraba nan da ke Saudiya ta turo wani abu, baka da hujja kuma a gaban Allah. Ko kuwa in an bashi, in ma'aikacin gwamnati ne, prefe ne, a mayor ne, wani SJ ne, wani kaza ne, a baka da wata hujja. Ce kai yana ta danna kuɗin gwamnati wannan da ka gan shi wallahi kuɗin OPVN nan duk suna aljihun shi. To kun baka da hujja a wajen Allah. To ya ka zo lahira ya zamanto ƙarya kake, to wallahi sai an cira cikin ladarka a bashi. To kaga sai a wayi gari sallah da azumin da kake wanda ko babanka ba za ka ba su ba haka siddan a lahira, to kuma sai a wayi wani gari wani ƙato wanda baka san shi ko ina ba sai a kwashe kuma a bashi. Kaga ba karamar hasara ba ce wannan. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.